Labari da ɗumi-ɗuminsa, Malam Masussuka ya gwangwaje Ibrahim Sinana da kuɗi har kimanin 500,000. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Ibrahim Sinana. A yau ya fito inda yake miƙa saƙon godiyarsa ga Malam Masussuka bayan gwangwaje shi da ya yi da 500,000, inda da yake magana akan cewar fa Malam Masussuka ya yi abin da wasu 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood suka kasa masa. Yana godiya sosai. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Ibrahim Sinana, na sake dawowa. So idan muka yi magana kun san ana ce mana jahilai. To a cikin jahilcin dai muna da tambayoyi, duk jahilcin mu dai mun san abin da muke yi. Daidai gwargwado, ko ba mu yi zurfin ilimi irin na wancan ba ko na wancan nan ka. Wallahi mun san daidai gwargwado a ƙauna annabi yanda za mu so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To malam, ka ce, Malam Barisa, ka ce duk wanda ya kawo aya a cikin Kur'ani wanda Allah Ubangiji yake cewa a so annabi, zaka ba da ₦500,000. To Masussuka ya kawo, kai da bakinka ma ka faɗa. Ka jawo ayar, da bakinka ma ka jawo ayar. To abin da nake so da kai malam, zan tunasar da kai in daɗa ɗora ka. Maganar da ka faɗa, ka san dai duk mutumin da yayi wa Alkur'ani ƙarya kamar yayi wa Allah ƙarya ne. Ka ce babu, to an wadatar da kai, an nuna ma ayas. Masussuka ya kawo har guda uku ya nuna mana. To kuma mu mun gamsu da wannan ayoyin. Shi daman a ce a so wane, ai ba sai an fito ƙarara an ce ma wane ina son ka ba. A'a, bayanan da Masussuka ya fito, Allah ya fito ƙarara ya nuna ma mu so Annabi Muhammadu a cikin Kur'anin har sau uku, har ahalin Annabi Muhammadu ma an ce mu ƙaunace su. To yanzu ba alƙawarin da kai mana mu yan comment section, Masussuka ya ba mu 500,000. Mu dai tamu ta ciyo mu, talaucin mu ya ciyo mu. Ni dai nawa kasan, ni ma dan comment section ne, ba zan yafi ba. Wala 500 ita, in dai a cikin 500 ɗin nan Masussuka da gaskiya ya ba mu, to a ba mu 500 ita, zan turo da account ɗina, zan ɗora akan DP ɗina. Tunda kai ka ce in dai aka nuna ma wannan ayar zaka ba da ₦500,000. To 500,000 ɗin nan kuma da rabon Sinana a cikinta, ni ma ina da buƙatar ta. Amma dan with due your respect dai, duk da dai ba wai ina so in kure ka ba, dan ba da ilimin da zan kure ka. Amma kai da bakinka ka jawo ayar, kuma Shek Yahaya Masussuka shi ma ya jawo ayar, ya jawo ɗaya, ya jawo biyu, har ta uku. To alhamdulillah, mu nan yan kan katanga yanzu Masussuka ya ce ya ban mana 500 ɗin. Yanzu ta yaya za a yi tamu ta zo hannunmu? Shine magana kawai. Dan ni wallahi in dai da ni a cikin rabon 500 ɗin nan, to ban yafe ba sai an bani. Wallahi tallahi. Ga ayoyi nan barjak, har ahlan annabi ma an ce a so su. Allah ya ƙara mana ƙaunar sayyidina Rasulullahi. Allah ka ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammadu. Allah ka sa mu mutu muna ambatan sayyidina Rasulullahi. Allah ka sa Annabi Muhammadu ya cece mu duniya da lahira. Muna ƙaunar taimako a ko'ina, Annabi Muhammadu ya taimaka mana dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Ya Allah, kai mun yi tawassali da sayyidina Rasulullahi, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Wannan bawan Allah dai da ya ce babu wannan aya a cikin Alkur'ani, to Allah ka nuna mai ayan nan. Wannan kuma akar maka Allahu, ni ba shawara zan baka ba, nan na san kafi ni sani. Ya rage naka ka nemi gafara a wajen Ubangiji, amma mu dai hakkinmu na 500 ɗin nan ba za mu yafe ba. Magana ta gaskiya, ni dai ba zan yafe ba sai an bani 500 ita. A cikin 500 ɗin nan sai an bani ko 2,000 ne in ci. Magana ta gaskiya. Sannan ina so in yi amfani da wannan dama ga malamanmu. Masussuka ya fito, amma irin abubuwan da ake ja da Masussuka, ni a tunanina fa, in tunanina bai yiwu ba, yawancin abubuwan da malaman suke yi kamar suna take sani ne. Sai ka ji malami ya fito ya ce a cikin Kur'ani ina aka ce kaza, kana ma tantama kenan babu a Kur'ani. Bayan Allah ya ce bai gama, ya gama saukar da Kur'ani, babu abin da ya rage a cikin Kur'ani, komai ka sani akwai shi a Kur'ani. To dan kuna sa in sa da Masussuka, ni shawara zan ba malamanmu, ku daina sako Kur'ani a ciki. Shawara ce wannan kyauta, ku dinga yi dai da Masussukan.
Ku dinga yi dai da masussukan, kamar yadda in zai yi hujjas, in zai yi kwansa sai da zakara, sai ya ɗauko Buhari, ya ɗauko ya nuna, ya ce ga waje kaza ga, sannan ya yi shari'arsa. To kuma ku dinga yin haka, amma ku daina challenging ɗin Qur'ani, don wannan challenging kuke yi, ku ce a cikin Qur'ani ina aka ce kaza. Da Allah, in wannan maganar da Ibrahim Sinana ya faɗa akwai kuskure, to dan Allah a gaya min dan in gyara, dan ni ma ba wai ilimin ne da ni ba, amma ni dai na san in dai ka ce a Qur'ani akwai kaza, ina aka ce kaza, to na san dai kana challenging ɗin maganar Allah. Wannan ko kaɗan kaka faɗa, kana challenging ɗin maganar Allah. In dai malami zai fito ya ce a cikin Qur'ani ina aka ce kaza, to ni dai na san challenging kake yi. Kuma shawara ce, in kun gani kun iya ɗauka, to bismillah. Kuma masu zagi, daman kun san ni Sinana ba na rufe comment section, domin zagin ku shine karsashi da harsashi da yake ƙara mana mu san cewa maganar mu ta yi daidai. Ba ma rufe comment section, kuma ba za mu rama zagi ba, sai dai mu faɗa muku kawai maganganun da suke kwakwalwar mu. A nan zan dakata. Ni dai zan sa account number ɗina akan DP ɗina. In dai kuɗi na za su bayyana, to a turo min, dan wallahi tunda Masussuka ya ce ya ban mana kuɗin, to ni dai ban yafe ba, tunda an samu challenging kasa gasa kasa, malam, challenging kasa gasa kasa, caca kuma kasa, don wannan caca ce. Kace idan an gano ma ga za ka ba da 500,000, to ni ma gashi a bani kuɗi na, zan sa DP ɗina, dan wallahi ban yafe ba. In ₦1,000 ne ya kama a cikin 500 nan, a bani. Kai, in ₦500 ɗin ne ya kama a cikin 500,000, ni dai a auno min su ko kati na sa. To daga nan zan ce wa masoya Annabi Muhammadu, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara mana ƙauna Annabi. Ina wa Official Zaki barka da fitowa, ina wa Aminu J Town barka da wannan, ina wa taya wannan yaro farin cikin aure da ya kama, wato G Fresh, G Fresh Al-Amin. To G Fresh Al-Amin, shawara ta gare ka, idan har kana son matarka ta zauna, ka cire ta daga social media, ka yi avoiding ɗinta daga social media. Shawara ce kyauta. Kai dai da kake shugaban yan kwalta, ka tsaya kai kaɗai kai ta kwaltancinka, amma muddin ka ɗauki taku da sawu irin na yaro Aminu J Town, kaga yaro J Town duk da mun san shi, wallahi in ka ritsa ne yanzu ba zan iya ce ma ga kalan matarsa ba. Kuma duk wanda suke wannan harka ba za su sai dai ku abokanansa da kuka je gidansa, amma duk wanda suke harkar nan ba za su ce ga kalan matar J Town ba. To kai ma ka ɓoye matar taka, burutsar ta ƙare a kanka. Wannan shawara ce, ka killace matar taka, kar ka zama da use, ka zama mara kishin iyalinka. Kaga aurenka na farko ya mutu, yanzu ga wannan ma ka je an baka. Kaga yanda ake zagin iyayen matarka, ana nuna musu su ne ba san darajar ta ba. To kai kuma ka ba mara ɗakunya, ka yi avoiding ɗin wannan matar taka dan Allah daga social media. Kai dai ka ci gaba da burutsa ka, tunda anan Allah ya aje abincinka, mu ba ma ganin bakin ka wallahi. To Ubangiji Allah ya ƙara mana san Annabi, masoya Annabi, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi a zuciyarmu dan alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Mai magana naku Ibrahim Sina na har kullum.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarin, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda Ibrahim Sinana ya fito yake miƙa saƙon godiyarsa bayan da Malam Masussuka ya gwangwaje shi da kuɗi har kimanin 500,000. Bisa ganin da aka yi fa Ibrahim Sinana yana karɓan daka, inda dai ya gwangwaje shi da kuɗi har kimanin 500,000. Bisa dai ya gan shi yana ɗan shan wahala a cikin 'yan masana'antar TikTok da kuma na Kannywood, inda ya ce ko ring light ne ya siya da shi. Haka zalika kuma dama kowa ya sani Ibrahim Sinana masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda yake ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah ba zai taɓa taɓewa ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.